Zama a gida ya ishe mu. Kullum mu kawo sai dai labarin takaici, sun ƙwace can, sun gina makaranta a can, sun buɗe gidan rediyo a can. Kai, me muke yi? Mu me muke yi? Su fito da dala, mu fito da sterling pounds. Su fito da naira, mu fito da riyal. Su fito da kansu, mu fito da kanmu. Gidan rediyon da suke shiga suka gina nasu, mu ma mu shiga irin namu kafin Allah ya mallaka mana namu. To daga yau za mu yi fatu Dutsen Ma. Wanda ya shirya ya shirya, idan baka shirya ba, da kai da munafiki tafiyar ku ɗaya, babu ruwanmu da kai. Za mu fara daga karantanmu. Duk karatun nan da aka yi tun safe da muka dinga muku daga jiya zuwa yau zuwa waɗanda za a yi, dole mu tattara mu saka shi a memory card. Inda suke kaiwa ƙauye, mu ma za mu kai ƙauye. Inda ake zuwa gidan rediyo a zauna a karanta, mu ma za mu yi. Ya ake suka ƙwace mu? Duk da irin wannan ne, mu ma sai mu dawo da abun mu. Ku dawo mu yi wannan abun duka, mu ɗauki memory card na duk mu shiga ƙauyuka, a wakilci mutum ɗaya. Ga Malam Abdullahi, Malam Abdullahi, eh, ga kuɗin mota, je ka, muna so ka je ƙauye kaza, muna so ka je Karofi, ka tsaya ka duba shugabansu, ka duba a mai, a raba musu islamiyu, a raba, a sa a kwamfuta, kowa ya zo da wayarsa a cusa masa, da mai waya mai toci da ɗan ƙarama a cuccusa musu, kowa ya je gida na ji. Mene shi da aikin, shi ne aikin namu, shi ne abin da ya rage mana. Mutanen Dutsen Ma, kun yi bacci. Kun bani mamaki da na zo na tadda wasu abubuwa da mutanen da suke da shi, mu ba mu da shi. A ce tafiyar sunna da Izala ba mu da wani abu takamaimai, har wani shakku muke ji a ranmu da sunan cewa ko za mu iya zuwa mu yi aiki a ƙarƙashin wannan mutanen, ko ƙyanƙyami ba ma ji. Ba mu da kuɗi ne? Menene za su iya ba za mu iya ba? Kasuwanninku sun ƙwace, makarantunku sun ƙwace, ‘'ya'yanku sun ƙwace, maƙotanku sun ƙwace, abokaninku sun ƙwace. Me ya rage muku? Me za ku yi? Duk cikinmu nan wani bacci muke ji tun safe ake abu, takaici ya ishe mu. Kwanan mu biyu na biyu kenan a garinmu, kwana muke da bakin ciki, muna wuni da bakin ciki a arewa. Muna zaune, ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Ku yi tanadi, ku yi tanadi na bindiga da hujja. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutane. Kan mu tashi daga wajen da mu tara kuɗi. Ni na sadauka, na ba da naira 50,000 yanzu nan. Kowa ya fito da duk abin da yake da shi ya tara a nan wurin. Wannan yaƙin da yake gaban mu, sai kun tashi tsaye, ku tabbatar kun ɗauki wani yaƙi tsakaninku da waɗannan bayan Allah don korarsu daga cikin wannan garin.
Abinda aka tara, an tara naira 17,125. Muna roƙo Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Bai yi ba. Ya za a yi ba da 50,000, ku tara 11,000? A sake tarawa. Kowa a shiga cikin gida a kama mata nan, kowa ya fito da kuɗi. A ƙara, za mu yi caje, kowa ya ciro ya bayar.